Duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan
To jama'a masu kallon mu a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau, shirin da ke kawo muku tattaunawa tare da 'yan siyasa da masu mulki, tare da bawa su dama su sayi wato lokaci a cikin shirin don bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu na siyasa. Hakanan kuma shirin yakan bankaɗa wasu muhimman batutuwa waɗanda suke faruwa a siyasar Najeriya da ma harkar tattalin arziki, tsaro da dai sauransu. Inda mukan gayyato muku ƙwararru masana daban-daban waɗanda suka haɗar da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum domin tattaunawa da su a cikin shirin. Idan lokaci ya samu, mukan tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar demokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan zan jagoranci shirin kamar da aka saba, inda yau shirin ya yi babban samu, inda za mu tattauna, za mu karɓi bakoncin wato a Nastura Ashiru Sharif, wanda bai riga ya karaso a cikin shirin ba kamar yadda na bayyana muku tun farko. Inda yau za mu tattauna akan wasu muhimman batutuwa wanda suka shafi Najeriya, da kuma idan lokaci ya samu za mu tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar dimokuraɗiyya take toyawa a Gabas ta Tsakiya. Daga cikin abin da mu tattauna, za mu ƙara dubi dangane da batun maganan Sunday Igboho, wanda yake ci gaba da ɗaukan hankalin 'yan ƙasa, musamman na ganin cewa yana neman kafa ƙasarsa ta Yarbawa zalla. Hakanan kuma za mu leƙa mu ga batun waɗannan jirage da haya yanzu masana daban-daban suke yin tsokaci da kuma sharhi a kansu. Hakanan za mu duba matatar man Dangote da a yanzu haka suke can suke za su gudanar taron su ko kuma suke gudanarwa tare da dillalan man fetur na wato Dangote, a wato za su tattauna domin tsaye da farashin mai da dai makamantansu. Kafin ci gaban shirin, bari mu je hutun rabin lokaci, alabashi idan muka dawo kuma shirin sai da muka sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa.
TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata kasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke, ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Safitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farko, mun bayyana muku cewa yau shirin ya karɓi bakuncin Nastura Ashiru Sharif, wanda nan ba da jimawa ba za mu ɗaura shirin tare da shi. Kada ku manta na gaya muku batutuwan da za mu tattauna a kansu sun shafi dangane da waɗannan turka-turka da ake ta a gida Najeriya, wanda a yanzu dillalan fetur suna ba da sanarwar cewar ita wato ƙungiya, wato ita kamfanin mai na NNPCL ta amince ta sayar musu da wato mai a naira 995 da dai makamancin su, wanda har yanzu muna jiran wato bayanan da su fito daga ita wannan tattaunawa da ake ta yi dangane da wannan mai da ya ƙici ya ƙi cinyewa, amma dai da dai makamantansu. To wai shin ina ne wannan, ina gizo ke saka, ina ne, menene matsalan da yanzu Najeriya Allah ya albarkaci ƙasar nan da abubuwa da yawa na more rayuwa, duk wani abun da wata ƙasa take da shi a duniya, take da shi a matsayin tattalin arziki, to babu abun da babu shi a Najeriya. Abu ɗaya ne kawai zaka iya cewa wata ƙasa ta iya tunkaho da kyakkyawan shugabanci da kuma adalci, wanda Najeriya ita kuma ta rasa wannan. Amma shin idan muka kalli Najeriya jiya da yau, muka kalli irin su Akintola, muka kalli irin su Awolo Obafemi Awolowo, muka kalli irin su Nnamdi Azikiwe, irin su Abubakar Tafawa Balewa, irin su Sir Ahmadu Sardaunan Sokoto, irin su Michael Okpara, duka waɗannan mutanen idan muka kalli rayuwarsu za mu kalli sun bar tarihi, wato wanda tarihi bai zai taɓa mantawa da su ba.
Tarihi ya ambace su saboda adalcinsu, saboda nagartansu, saboda irin shugabanci da suka iya jagorantar al'umma a yankunansu. To a yanzu menene ya bambanta waɗannan 'yan siyasa na yanzu da na da? Kai tsaye kana iya cewa cin hanci da rashawa shine ya bambanta waɗannan mutanen. Domin a yanzu za ga mutum ne ya fara siyasa ba shi da ko sisi, an zaɓe shi, amma yau ɗin nan sai ga yau yana da gida a Maitama, yana da gida a Sokoro, yana da gida a Guzafe, yana da gida a Katampe Extension, yana da gida a ina ne, ga su nan nan. A ina ya samu waɗannan kuɗin? Al'umma da yawa muna wasu daga cikin mutane suna taimakawa 'yan kasuwa wajen cin wannan bakar, wato a wannan ɗin nasu, bakar manufarsu ta menene? Mutum yau kun san shi bashi da kuɗi, kun waye gari da kuɗi, ba faɗan kasuwa ba ne shi, bashi da shago a kasuwa, ba kaya yake kasawa ba, ba tafiye-tafiye yake na zirga-zirga ba, dan kwangila ba ne shi. Kawai rana tsaka a gan shi da makekiyar mota. Ko da yake su ma 'yan mata yanzu in kai koma ta zamantakewa, su ma suna dan buƙatar masu irin waɗannan abubuwa. To ga dole sai mun tattaro, mun zo mun haɗu mun gyara. Duk lokacin da muka ga cewar mu daina sanya, mu daina kai tunaninmu nesa, ma'ana daidai ruwa daidai tsaki daidai gari. Don haka abin da shafi harka na siyasa dole ne a yi taka tsantsan. Demokuraɗiyya mun san cewar lura da 'yan ƙasa, ma'ana kiyaye mutuncinsu, kiyaye wato dukiyarsu, jinanensu, kawo musu abubuwan da za su more rayuwa. Wannan shine demokuraɗiyya. Ka je kalli ƙasashen da suka ci gaba a duniya, shin haka suke rayuwa irin rayuwar da kake yi? In ka dawo da matsalan zaka ga cewar menene, shugabanni su ne suka jawo waɗannan abubuwa ɗin. Amma su waye shugabannin? Ai mu ne shugabannin, mu ne kuma al'umma, mu ne Najeriya. So ashe babu wani wanda zai iya tsallakowa daga wata ƙasa, ko daga Birtaniya ko daga Amurka ko daga Jamus, ya zo ya ce wai zai gyara mana Najeriya yadda za mu ji daɗinta. Ba ka da wani abun da za su yi sha'awa sai dai su yi sha'awar sace dukiyarka. To wannan kenan. To don haka ashe ku kaga in dai har dukiyar da kake da shi, wanda waɗannan batutuwa ɗin za mu iya gane cewar ma'ana baka da wani abun da wani bature na ƙasar Amurka ko Jamus ko Italy zai yi sha'awa sai dai na sha'awar sace dukiyarka. Ma'ana kana da abubuwa na ma'adanai, na man fetur, na iskar gas, na menene, sauran wasu abubuwa, amma watakila saboda zaluncin wasu daga cikinku ba a san yadda za a iya sarrafa wannan abun, ma'ana waɗannan 'yan ƙasa kuma su kuma su ji daɗi saboda irin albarkan da yake da shi a shimfiɗa a ƙasarsu. To kawo ko ai a iya cewa akwai abubuwa da ya kamata a iya ganewa. Don haka ya kamata al'umma mu gane wannan matsala ta Najeriya ɗin, da ni da ke da ku da su da mu duka mu haɗu mu gyara. Masu kallon mu, shiri na siyasar ma yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tare Abuja. Bakon mu ya samu isowa, a ɗan dakace mu, za mu dawo nan ba da jimawa ba.
Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da sa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na shaida muku tun kwana 2 da ya wuce da kuma jiya da kuma yanzu a cikin shimfiɗar mu na shirin cewar a yau shirin namu ya yi babban samu inda ya karɓi bakoncin Nastura Ashiru Sharif. Nastura Ashiru Sharif dan gwagwarmaya ne kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura ne da kullum, kuma jagora, kuma wanda yake wato fafutuka na ganin cewar an samar da wato daidaito da kuma shimfiɗa adalci a ƙasar nan, musamman ma yankin arewacin Najeriya da aka yi mata fintinkau a wasu ɓangarori da dama. Hakanan kuma za mu tattauna batutuwa da daman gaske da abin da ya shafi wato gida Najeriya. Idan lokaci ya samu za mu leƙa mu ga tukunyar demokuraɗiyya da ke ta toyawa a wato Gabas ta Tsakiya. Amma bari mu fara da gida Najeriya. Ranka dai, barka da shigowa.
Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci.
To wa alaikum salam. To bari mu kalli wasu muhimman batutuwa guda uku, musamman ma abin shafi shi Sunday Igboho da kuma turka-turkan Matatar man Dangote tare da dillalan man fetur da kuma ita wato kamfanin mai na NNPCL, wanda a yanzu haka ma labarai suna ta fitowa dangane da ita tsakaninsu sun cimma matsaya cewa za ta iya ba su wato akan naira 995 da dai makamantansu. Bari mu fara da batun maganar Sunday Igboho. An jima ana ta wannan kai ruwa rana a nan gida Najeriya da shi wannan dan gwagwarmayan wato a samar da wato yankin Yarbawa zalla, ma'ana ɓallewa daga gida Najeriya. Banda Sunday Igboho, akwai Nnamdi Kanu, wanda shi ma yake ta fafutuka, yake gwagwarmayan ɓallewar Najeriya wato daga can yankin, wato samar da ƙasa mai zaman kanta ta wato Biafra. Ai zo yanzu abubuwa da dama lokacin da aka kama su da cin amanan ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kulle su wanda saboda cin amanan ƙasa, wanda Sunday Igboho yanzu ya shaƙi numfashin 'yanci. Zuwa yanzu dai yana ta gudanar da harkokinsa na rayuwa yau da kullum. An hango shi a ƙasar Burtaniya, inda yake roƙon Prime Minister ƙasar Burtaniya cewa ya taimaka masa, ma'ana yana neman Burtaniya ta taimaka masa wajen cimma wannan buri nashi na zuwa ta taimaka masa wajen kafa ƙasarsa ta wato a Yarbawa zalla. A ranka dai, a kwanakin baya, shekarun baya, kuna ta gwagwarmaya ganin cewar wannan Najeriya ɗin ta zauna ƙasa ɗaya da kuma kowa a bashi kowane yanki ya ci gashin kansa da yin adalci. Amma wasu suna ganin cewar akwai lauje cikin naɗi, tunda aka hango wani ɗan majalisa ya gabatar da wani ƙudiri na cewar kowane yanki ya fara cin gashin kansa. Idan aka ɗauko waɗannan batutuwa zuwa yanzu, akwai abin da za ka iya cewa kai?
A to, da farko dai ɗan gyara na akan magana da kai shine cewar muna fafutukar maganar zaman Najeriya ta zama dunkulalliyar ƙasa, wanda ni bana goyon bayan wannan tsarin. Ka san tuntuni ni matsayina shine duk mutumin da yake so ya bar ƙasar nan a bashi dama ya tafiyarsa.
Shine ra'ayinka.
Babu dalilin da za mu zo mu ce dole sai an yi zaman tare. Yau shekarar mu 100 da kafa, 100 da wajen goma sha na da kafa ƙasa mai suna Najeriya ɗin nan, wanda Turawa suka yi haɗe mu tun 1914. Yanzu muna 2024, Kaga shekara 114.
24.
Amma ka kalli yadda ake tafiyar da tsari a cikin ƙasar, har yanzu ƙabilanci, ɓangaranci da addinanci su ne jigon demokuraɗiyyar da tafiyar demokuraɗiyyar. In ka kula, har yanzu ni ban yarda da mutumin kudu ba, ban yarda da Bayarabe, ban yarda da Inyamuri ba. Inyamuri bai yarda da ni ba, Bayarabe bai yarda da ni ba.
Ba da juna ba.
Ba mu yarda da juna ba. Kuma kullum kowa ya samu dama, ƙoƙari ke kawai ya fifita yankinsa, ya taimaki yankinsa sama da ragowar yankunan. Ko da ko wannan yankunan su suka taimake shi zama shugaban ƙasa, yankinsa ba su taimake shi ba, to za ga ya mai da hankali wajen gina mutanensa da yankinsa. Kaga ke nuna cewar har yanzu ba mu yadda cewar mu ƙasa ɗaya muke ba. Kawai na arewa ne su ne Allah bai ba su wannan ƙarfin ran ba na idan sun samu dama su juyo su dubi nasu yankin su yi masa abin da ya cancanta su yi masa. Har gara a baya sojoji sun jarraba irin wannan abin, amma a farar hula yanzu da muka zo babu inda muka samu irin wannan abin. To da mu zauna kulle yaumin cikin zargi da yaƙar juna da cin amanar juna, kai ta kai ga kisan kai. Ka duba ka gani duk abin da ya faru a kudancin Najeriya, abin da bai shafi kabilanci ba, bai shafi wani addinanci, bai shafi komai ba, amma za ga daga mutumin kudu ya fito, ƙoƙari ke ga mutumin arewa da yake neman abincinsa, ba ma'aikacin gwamnati ba, ba jami'an tsaro ba, ya kashe shi, ya kona masa dukiyarsa. Ka gane abin da nake nufi?
Na'am.
Shi sa ni a lokacin da Nnamdi Kanu ya fito kaga muna rigima da shi, ai ni goyon bayana shine a yanke su, a ba su ƙasar su fita, saboda ai zaman su mamu a Najeriya ai musiba ce a wajen mu, musiba ya janyo mana, ya lalata sunanmu da mutuncin mu. Duk inda ka je a duniya ba mu da mutunci. Akwai shekarar da na je ƙasar India a 2008, I think, na tarar a lokacin mutanen garin sun fita suna ta cire 'yan Najeriya da suka ba su hayar gidaje da ɗalibai da malaman makarantu da suke wani ma'aikata da ma'aikata haka da sauransu. Ana ta cire 'yan Najeriya daga gidajen da aka ba su haya, saboda kurin an ce wasu 'yan Najeriya Ibo sun je sun yi fashi Sun ce su sam a history ɗinsu na India ba su da fashi. A cikin birnin Delhi aka yi wannan abun. Aka je aka kashe wani mutum, wani mai irin money exchange, union money transfer ɗin nan. Aka kashe shi a gidansa, aka kwashi kuɗaɗe da wasu abubuwa a gidansa. Kuma 'yan Najeriya, kuma kyamara ta nuna aka kama su, kamar yadda aka yi a Dubai, kamar yadda aka yi a su Qatar. Duk waɗannan ƙasashen, kai duk duniya ba inda za ka je da passport na Najeriya a daraja ka mutunta ka, saboda wasu tsirari sun je sun lalata sunanmu da mutuncin ma ƙasashen. Yau kwana 4 in ka kula, ai a ƙasar Ghana, ai ka ga an fito ana zanga-zanga a cikin birnin Accra, ana cewa sai Ibo su bar ƙasar, sai Ibo su bar ƙasar. To saboda laifuffuka da abubuwa da ake mara kyau. Shi sa mu a lokacin abin da muke roƙo ba cewa muke a zaune da Najeriya ƙasa ɗaya ba, a'a, cewa muke mu mun goyi bayan a cire su, a ba su ƙasar su je su yi ƙasar su, kuma su tashi su bar yankunan mu, domin mu zaman da ake ai cutar mutumin arewa aka yi. Na farko bari gaya maka, duk damar da ya kamata 'ya'yan mu a ce su suke riƙe da ita a yankunan mu, a ayyuka na gwamnatocin tare na gwamnatin tarayya da kasuwanci da kuma kamfaninnika na kamar ka ce bankuna, financial insurance kamfanika, duk waɗannan mutanen kudun su ne suke riƙe da waɗannan damammakin arewa. 'Ya'yanmu suna zaune a gidaje, ana koya musu kurin shan ƙwaya, ana kawo ƙwaya ba kai ba gindi, ana kawo ta yankinmu, ana sa ta a cikin makarantunmu, gidajen matan aure, jami'a, masu sufuri, duk an koya mutanen mu shaye-shaye. Kuma wani abin ba wai kawai ko instant ba ne ka ce kawai wai kaddara ko faru, a'a, tsaro shi aka yi haka. Ai Destroying namu 'ya'yan, kuma da hannunmu da mu aka haɗa ake destroy, muke destroying kanmu.
Ƙirƙirarren abu ne.
Yanzu duk inda ka je ka kafa kamfani ko kafa ko ka gina wani hotel ko gina abu, sai a ce kar ka ɗauki 'ya'yan arewa, 'ya'yan mutanen mu na arewa ba za su tsaya su yi maka aiki ba, sai ka je ka ɗebo mutan kudu ka zo ka zuba su a gurin. So muna mai yawan sun gama makaranta, an hana su damar da za su yi aiki. Kaga ba da ka hana su su shaye-shayen ko ka hana su su yi aiki, su je su yi banga ta siyasa.
Aikin asha.
Sannan abin da zai fi maka takaici shine, na baka assignment, kai dan jarida ne, dan Allah ka je National Assembly namu, tun daga Senate har zuwa House of Reps, ka je ka duba dukka membobin arewa, ka ga suwaye ma'aikatu da aka ba su da su ɗauka PS ɗinsu da sakatarorinsu, ka ga mutan arewa suke ɗauka.
Sakatarorinsu.
Za a ga mutum yana wakiltar local government biyu ko uku, ya zo nan aiki an turo shi, amma wai duk a local government na nasa uku babu graduate da zai ɗauko ya bashi wannan aikin, sai ya ja ɗauko mace daga kudu ya bata sakatariya da sauransu. Na baka chance tunda kai ɗan jarida ne, kuna da investigative journalism, ka je ka yi ka gani. A 2011 har takardu muka rubuta 'yan majalisar mu akan wannan abubuwan. Aka zo 2015 ma nan ma muka yi magana akai, amma duk za ga zai su ɗebo yaran kudu. To kaga yanzu idan an zo an ce kowa ya je ƙasarsa, wani ai sai tsallako zai taking opportunities namu na 'ya'yan mu bashi.
Wane mutum?
Sannan a bisa dokar ƙasar nan akwai tsari under Character Commission da aka ce duk inda aka kawo ma'aikata ta gwamnatin tarayya wani gari aka ajiye ta, to ma'aikata waɗanda suke ana raba ma'aikatan gida uku ne. A ce kamar skilled staff, wato ma'aikata wanda suke gogaggu akan wani fanni, akan fannin da ake wajen. Sannan akwai semi skilled, waɗanda suke ba wai su suna tsakiya ne, ba kai wancan level ɗin ba kuma sun haura level farko.
Ƙware ba ne.
Sannan kuma akwai non skill, wato waɗanda kowa za a iya ɗauka, kamar casual staff, kamar mai gadi da cleaner da driver da clerk na office wanda zai karɓi takarda iwaye da sauransu irin wannan. To a tsarin kusan cewa kai in za a ɗauki wannan aikin, in gwamnatin tarayya ta kai ma'aikata guri, ina kyau san kaso 70 ne or something na wannan non-skill staff din daga gurin da aka ajiye ma'aikatar, daga nan ake so a ɗibi mutanen. Amma a arewa ba haka ake yi ba, ka gane ko? Ba haka ake ba arewa. Ni mutumin Kano ne, ka je ka binciki asibitin nan na ƙashi na Dala, wanda yake a jihar Kano, asibitin ne ƙarshen gwamnatin tarayya.
Na Dala.
Ka je ka ga ma'aikatan gurin ka gani. Kusan tun ma da aka yi asibitin, mutumin Kano bai taɓa yin CMD na asibitin ba. Bai taɓa yi ba. Sannan ka je ka kalli ma'aikatan, ka ga da masu gadi da sauransu. Akwai lokacin da ƙungiyar mu ta CNG muka ce a je a yi nazari a ga maganar rashin aikin yin nan na matasa a arewacin Najeriya. Na ce a je kowace jiha, muka ɗauki jiha guda bakwai da farko.
Uku daga North West, biyu daga North Central, biyu daga North East. Muka ce a je a yi nazari, a duba a ga ma'aikatan bankunan nan, yaya percentage na 'yan kowace jiha yake a cikin bankunan da suke cikin wannan garin.
A cikin jihohin nasu.
Eh, percentage na 'yan jihar, sannan kuma ga me percentage na yaran arewa a cikin wayannan bankuna. Da muka je muka yi analysis, akwai a Katsina mun sama, a Zamfara ma mun samu. Akwai gari, akwai bankin da muka je, branchin da aka je a gani, gaba ɗaya babu ɗan jihar a ma'aikatan bankin gaba a wannan branch ɗin. Ba ɗan jihar da yake aiki gaba ɗaya a gurin, sai 'yan neighboring state ko guda biyu ne ko uku, su uku ma'aikata.
Subhanallah.
A lokacin muka zo muka zauna, sai muka yi drafting wani bill. Muka ɗauko waccan doka ta ƙasa da ta nuna cewa in an gwamnati ta kai ma'aikatu na gwamnati tarayya a jiha ƙarƙashin Federal Character Commission, ga yadda ya kamata a ɗauki ma'aikata daga wannan waje.
Mataki mataki.
Sai muka ce to, muka dinga tura gwamnoninmu na arewa cewar ga doka da ta kawo magana zancen aiki a gwamnatance, wanda private sector ma ya kamata ita ma ta zama ta yi makamancin wannan. To ya kamata ku kafa wani abu da duk a jihohinku ku ce kowane banki, tunda akwai freedom of information ɗin nan bill da aka yi, kowane banki ya kawo muku statistics na staffs ɗinsa ku gani. Ku rubuta bankin ku ce ba ku yadda ba, sai an ɗibi 'yan jihar nan, ya zama to 'yan jihar ku zama su za su zama kaso 75 ko 80 na ma'aikatan da suke aiki a gurin.
A cikin 100.
Za ka shiga banki ka da yarinya ba ta jin, an kai ta Zamfara, tana aiki a banki da ɗan siket ɗinta, ba ta jin Hausa. Ka gama kai da ka zo ka kawo kuɗi, ta ne maka kallon wulakanci. So muka ringa nuna shugabannin mu cewa a lokacin, kun ga wannan abin da muke yi zai fi halaka mu. Za mu zo mu wayi gari 'ya'yanmu sun zauna ba su da aikin yi da ƙannenmu. A wayi gari wannan 'ya'yan namu wanda su ne za su tashi su kawo juyin juya halin da sai sun halaka mu dukkaninmu, sun ƙone duk ma abin da ake jin an tara a mutane tara.
Tunda babu abun yi.
So da an bar su sun yi karatu, kun ce su je su yi karatu, sun je sun karatu, ana ta ɗauka hankalin ku yi karatu ku zama mutanen kirki. Sun yi karatun sun fito, baka koya musu yadda za su yi su kirkiran ma kansu sana'a ba, tunda jami'o'in da muke yanzu kawai theory ake karanta da kai da ɗan little more of practical. So da haka ka je kayo karatu ka fito, baka da aikin yi. Abokinka ɗan gidan wane da ka san waye babansa a siyasa ko a gwamnati, shi an ɗauke shi an kai shi wani waje. Kai ka san result da ka fitar shi daga university ya fi nasa, nasa ba result ya sama ba, amma shi gashi saboda ubansa wani abu ne a siyasa ya zama wani abu. Kai to daga nan sai dan adam ya fara feeling wani abu a zuciyarsa.
To wani tunani.
To in baka yi sa'a ba, da ka tara wannan anger din wanda idan ta balle, to babu wanda zai iya tare ta. To shi sa ni a wajena sai nake kallon cewar tunda mu shugabannin da muke zaɓa, muke sawa a gaba su wakilce mu a tarayya, ba su tunanin mu su yi mana ƙoƙarin su zo su ƙwato wasu abubuwa, su zo su kawo yankinsu su kafa shi, sai dai su je su bauta wa mutanen kudu da gwamnatin in ma ka ba su. To me amfanin zaman mu a wannan haɗakar? Gara mu yanke, ba dai mai ba ne? Ai in ana raba ƙasa akwai tsari da ake bi. Za a zo a raba dukiyarta, za a raba liability ɗinta, komai sai an raba shi. A ba kowa haƙƙinsa a ciki, kowa ya tafiyarsa. Ni a wajena banki Najeriya in za ta rabu jiha, za ta rabu ƙasa 36, ni ba na ni bai dame ni ba wannan. Da dai zaman da ba ƙauna, ba yadda, ba soyayya, ni ban ga wani amfaninsa ba. Sannan yanzu mu duba da nake yawan maka misali da cewar mu shugaban da muke zaɓa, za ka ga sun je sun mai da hankalinsu su yi ƙoƙarin kyautata mutanen kudu. Ka gane? Suna ta si neglecting mutanensu, wai dan wai in sun zo da wata buƙata mutan kudu sai da su, kuma dan kada jaridun kudu su zage su. Haka duk ina gaya maka, kasan dai na alaka da mafi yawan shugabannin da muke da su a arewacin Najeriya. To wallahi haka tunaninsu yake.
Hasbunallah.
Yanzu barin tambaye ka. Ai shekara 8 muka fito ta Buhari da ya yi shugaban kasa.
Kwarai da gaske.
Ko mutan arewa su suka ba da sama da kaso 72 na ƙuri'ar da ta kai Buhari, kamar sama da kaso 80 na ƙuri'ar da ta ba Buhari shugabancin ƙasar nan.
Kaso 80. Gaskiya ne.
Sannan mutan arewa nan dai Har kuɗi suka tara Buhari Ya shugaban ƙasar Najeriya da yanzu a duk project ɗin da Buhari ya ɗauko ya ce zai arewacin Najeriya, gaggagaggan su da ya faɗa.
Saboda soyayya.
Na farko ya ce zai yi Mambila hydroelectricity power.
Ba wanda ya kammala. Babu Mambila a halin yanzu.
Babu ita, ba komai a gurin.
Gaskiya ne.
Ya ce zai jawo ruwan Niger, ruwan nan daga Niger ya zo Baro, daga Baro zai zo Argungu. To ko baran bai zo ba, sai da zai zo yaƙin zaɓe na biyu aka je kurin aka yi wani kangaroo program a gurin, aka ce wai an kammala, ya je wajen. Sannan Kolmani
Tsakanin Bauchi da Gombe.
wajen Bauchi Gombe, rijiyar man fetur ta wajen, ka sake ji magana ta tun daga Kaji ko titin Kaduna zuwa Abuja ya kammala shi?
Ba a jin ɗuriyarta. Bai kammalu ba.
Sakkwato zuwa Kano da aka ce za a yi, an yi shi?
Bai kammalu ba, babu.
Dualization da aka ce za a yi Yola to Gombe to Yola, an yi shi?
Ba a yi ba.
To AKK program shine nake san ake ci gaba da yinsa, shi ma ban san yanzu status ɗinsa ba. To karewa da aka san ka gane lalacewa yadda shugaban da muke ɗauka daga arewa. Shugaba Jonathan shine ya zo ya fara yin titi, wato zai yi titi mai tagwayen abin nan.
Tagwayen hanyoyi.
Tagwayen hanyoyi daga Kano zuwa jihar Katsina. Shine garin da Buhari ya fito, jihar da Buhari ya fito. Jonathan ya yi sama da kaso 25 zuwa 30 na titin. Buhari ya zo, har yau Buhari har ya tafi bai gama aikin ba. Ko wannan satin na je Katsina, by road na je Katsina. Na je Katsina ranar Juma'a, na je Katsina, na dawo ranar Lahadi. Ta kan titin na bi. An yi dualizing din nasa?
Ba a yi ba.
Amma ba ya ji ya kai, ba ya ji ya yi waccan gadar Sad Niger Bridge ake ce mata? ta kasan Ba ya ji ya yi ta ba?
Eh, Niger Bridge. An ji an yi ta.
Sai yanzu ka ɗauko North Central State, menene wani project mai ƙarfi da zaka ce gwamnatin Buhari ta yi a wannan yankin? Mu a North West ɗin, mun banda prison ɗin Kano da aka yi aka gama shi, me aka yi, wani abu aka yi wanda zaka ce project mai ƙarfi mai girma da aka kammala shi? To matsawar muna tare da wannan mutanen kuɗin, in kuma har wannan generation na shugabannin za mu ci gaba da zaɓa, ina tabbatar maka ba za su iya wa arewa komai ba. Da ka ba su gwamnatin, to su miƙa mutum kudu suke wai dan kada jaridun kudu su ta zagin su. To yanzu duk ka duba abin da shi Buhari ya yi. Kowa ya san fitenuwa ta farko da aka yi, ai daga nan muka fara samun matsala da shi shugaba Buhari. Saboda kasafin kuɗin da aka yi, yadda aka yi wa arewa hannun wakaci ka tashi a matsayinsa yana shugaban ƙasa, saboda gaba ɗaya a council mini chamber ɗin office na State House, a nan aka tara kurin mutanen vice president ne a lokacin Yemi Osinbajo da su wasu Yaraba, ita minista ta finance su suka zauna duk suka yi abin da suka so a budget ɗin. Na sha faɗa muku akan harkar kawai road infrastructure, titina da za a yi na wannan 2016 da aka kai budget, kusan kaso 62 na gaba ɗaya kuɗin da za a kashe na titina a Southwest yake.
Subhanallah.
Ragowar ne aka raba wa North West da North East da North Central da South East da South South. So na kai nake ga maka ni completely ni na fi yadda da abin da Sardauna ya faɗa, ice za wannan mistake of 1914 din is a mistake. Wannan haɗa min da aka yi kuskure ne, kuma da aka haɗa min babu wanda ya cuci da wanda abin ya cutar irin mu. An rusa mutanenmu, an rusa musu tarbiyyarsu, an lalata musu tattalin arzikinsu, an lalata musu komai. Yanzu in na tambaye ka a ƙasan nan, na ce da kai Ibo, ko kana son sa ko baka son sa, shi yake controlling commerce and trading a Nigeria, siye da sayarwa, kasuwanci na wannan shi yake controlling, ba ma a Nigeria ba, kusan a West Africa shi yake controlling wannan abubuwan.
Babu haufi Akan wannan.
Idan dace da kai Bayarabe shi yake controlling economy na Nigeria. Na farko, su suka fi kowa iya sata a gwamnatance saboda daɗewarsu a cikin gwamnati. Saboda haka duk yadda za a yi a yafice kuɗi, a kwashe su daga nan a tura can a wannan, sun fi kowa iyawa. Saboda haka sun yi making sure capital ɗinsu yanzu nan yankinsu shi ne yake determining tattalin arzikin ƙasar nan.
Duk hedikwatar bankuna tana gurin, duk hedikwatocin kamfanin mai tana gurin, duka manyan insurance company na ƙasar nan suna gurin, duk wani financial institutions da ka sani suna nan gurin, harkar jirgin ruwa, harkar tashoshin jiragen ruwa tana gurin su. Yanzu da Tin Can Island da wannan da Apapa, an yi overstretching duka abin facilities da yake gurin, amma ga Warri Port, ga Warri Port, ga Port Harcourt, ga Calabar, a ba da dama a dinga jiragai suna zuwa, an hana, an tirike abin iya can gurin su kawai saboda su samo wa da mutanen su aikin yi kuma su dinga samun Kuɗin shiga na gare tashin hankali.
kuɗin shiga.
Kana nan ɗan uwanka ne daga arewa ya zo ce duk ya rufe borders na nan arewacin Najeriya, ya bar na can. Mu ya kashe mana kasuwancinmu da ake na boda da rayuwa ta mutanen boda da ake da sauransu da su kuma can ya buɗa musu dama suka gina kansu, suka ƙasaita tattalin arziki. Shi sa yanzu ta ya za a yi wannan gwamnatin ta zo ta ba da wata dama bayan dama dan uwanku ne saku a cikin wannan kwana, su kuma suna amfana, ka kaddara za su zo su cire su ya ba su ba wata dama? Ba za yi ba. So haka ni ba na wani ɗarɗar na wai a magana a raba Najeriya. Ni ba na wani ɗarɗar a kanta. Ni ba wanda zai dinga tsorata da wannan dama. Ai abin da mutan kuɗin suke yi, fuskanta suka yi tun daga kan iyayenmu na farko. Manyan arewa ba sa son magana a ce za a raba Najeriya. Ina son gaya ma, a cikin manyan arewa akwai wanda idan kai maganar raba Najeriya, inda ka san ka ce masa ya ridda ba addininsa.
Allah sarki.
Haka yake ji a ransa. Inda ka san ka ce ya ridda, ko ka ce gaba ɗaya ya tsaya daga nan gurin ya tattara iyalinsa a nan da dukiyarsa gaba ɗaya a tura wuta ta ƙone su, inda ka san haka haka yake ji. To so da haka sai ake ta amfani da wannan abin. Duk lokacin da mutumin kudu yake da wata buƙata da yake so, sai dole mutan arewa sun consenting, sun haƙura, sun karɓi wannan tirsasawa da danniyar. To sai ya ɗauko magana a raba Najeriya, a raba Najeriya. To sai ka ga manyan sun tada hankalinsu, duk irin abin da za a kawo sai su yadda, a ku ƙyale su, a yi mun san da za mu yi wayo da su, sai a ce a ba su dama. Haka ake yi. To ni tintina tashi daga wannan karatun, tintina tashi daga wannan karatun, ba na mun wannan tsari. So da haka ni abin da nake son sanar da mutane shine, idan suna son za su raba Najeriya yau, ina son tabbatar maka bayan muna Laraba ba, To nan da ran Juma'a za su iya raba ta.
Laraba. In suna so.
Kwarai kuwa. Saboda me? Saboda kai mutumin arewa kana da wakilci a majalisa da zai iya wata magana a kanka?
Duk an yi shiru.
Tun da aka kafa ƙasar nan ba a taɓa majalisa ta dattijai da ta wakilai da gaba ɗaya mutumin arewa ba shi da murya a cikinta ba kamar wannan majalisa. Mutum arewa ba su da murya a cikinta. Duk abin da ka ɗauko ka kawo yanzu a wannan majalisar, za a yi passing ɗinsa a rana ɗaya.
A'udhu billahi.
Ko debate ɗin kirki ba za a yi ba. Kawai ana faɗa, mutum biyu uku zai saurara, zai ɗau guduma ya buga, kuma ba wanda zai magana a wajen.
To me ya jawo haka?
Saboda an sa ba a sa mutane ba, mutane ne nagartattu aka tura majalisun ba, kuma kamar kasuwancin suka je yi. Yanzu misali, bari mu baka misali, duk abin da nake ina yin sani da hujjata a kai. Lokacin da shugaban ƙasa ya je kai kasafin kuɗi majalisa nan, daga cikin ɗan majalisa guda ɗaya mutumin Jigawa, wanda ya fito ya ce akwatin da aka kawo babu takaddun kasafin kuɗi a cikinsa.
An yi haka.
Duk ɗan majalisa ya kai tambaya ɗan arewa zai tabbatar maka da haka. Amma suka kasa haɗuwa su yaƙi wannan abin, domin aikin da aka kawo su su yi kenan.
Kwarai da gaske.
Da aka tashi sai aka zo sai aka raba takaddun kasafin kuɗin. Yanzu idan kai kana aiki a kwamitin lafiya, ni na aiki a kwamitin ilimi, to sai a ɗebo iya takaddun lafiya kai sai a baka.
Subhanallah.
Ni kuma sai a ɗauko iya takaddun ilimi, abin da ya shafi ma'aikatar ilimi, sai a bani. Saboda haka duk raguwar masana'antun, duk raguwar ma'aikatan ƙasar gaba ɗaya, ban san me a ciki ba, ban san me aka yi ba. Ka gane?
Na fahimta.
Babu a inda kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ce 'yan majalisa su zo kasafin kuɗi su kalli kawai ɓangaren kwamitin da suke ciki, babu shi. Cewa kai a ba su kundin Kasafin kuɗin gaba ɗayansa, daftarin, su nazarinsa don a sauƙaƙa shi ne za a zo daga baya a raba shi kwamiti.
Kasafin.
So da yanzu ni zan kalla in ga cewar ni da nake wakilin mutanen Birnin Kudu misali, na ga cewar jihar Jigawa me ta tsira da shi a harkar ilimi, me ta tsira da shi a harkar lafiya, me ta tsira da shi akan harkar tituna, me ta tsira da shi akan maganar lantarki da makamashi na sauransu, me ta tsira da shi haka. Sai na ga ko ina, duk inda na ga cewar an yi rashin adalci ba daidai ba, mu gyara shi. Shine amfanin kawo takardar majalisa. Abinda kundin tsarin mulki ya faɗa, idan shugaban ƙasa zai rubuto proposal ne, ya za mu ce da proposal, kintace kenan, kamar kintace ne ko?
Na'am.
Zai kawo su, kundin tsarin mulkin sai ba su dama su amfani da ofis ɗinsu da kujerarsu su tabbatar da daidaito da adalci a wajen kasafin kuɗin. Ya zamanto an samu daidaito kowa an bashi abin da ya dace a bashi Na haƙƙinsa.
da adalci, na haƙƙinsa.
Shine aikinsu na farko. Aikinsu na biyu shine su sa ido su tabbatar da duk kuɗaɗen da gwamnati ce za a kashe akan al'abu kaza an kashe su. Shine oversight function. Su je su tabbatar da cewar eh, an yi kwamitin kuɗin, to abin da aka ce za a yi kuma aikin gashi ana yin sa. To ku da aka zaɓe ku aka wannan, kuma kun san wannan shine haƙƙinku, aka zo aka ba ku wannan takarda, ko wannan a bashi shafi 5, wancan shafi ya abin da ya shafi wancan aka Aka zo shaura, sai da aka bari dama an je an yi wata doka da Buhari ya ce kada a wuce watan kaza ba a yi passing budget ba.
Kwamitin.
Sai da ya zama shaura kamar sati 2 ko sai aka taro su, ai sauri a zo ai passing. A haka suka yi passing fa wannan budget din da ake ciki.
Subhanallah.
To yanzu mutumin da ishakin responsibility da aka dora masa a kankin kansa yi watsi da shi ya tafi. Kuma ta magana faɗa cewa an ce an ba da dala 10,000 goma ne, an ce dala 20,000 20,000, sai aka ce kowannen su Zarge-zargen cewar kowa ya za a sa masa aiki na miliyan 200 da za a bashi.
Waɗannan zarge-zargen.
Aka shi kenan aka yi passing. To yanzu kai da kake da wakilai irin wayannan, su ne za su zo su iya tare maka wata magana an zo an ce wai za a kore ka da ƙasa ko za a raba ƙasa ko za wani za su iya tare maka wani abu? Ta ina za su iya tare maka? Ba ta inda za su iya tare wani abu. To wannan shine magana. Ni sa kwata-kwata ba abin da ya dame ni. Ni fata na a raba ƙasar mutan arewa. Duk ran da mutumin arewa ya san kansa, to duk wannan mulkin na iskanci da kama karya an daina shi.
Na'am. To baya ga wannan, a mu ƙara duba ɓangaren abin shafi gwamnatin tarayya da take shirin siyo jiragen wato na yaƙi kusan guda 34, wanda ana ganin cewar domin yaƙi da ta'addanci, musamman arewa maso yammacin ƙasar nan take fama da wato harkar 'yan ta'adda da kuma 'yan masu garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. Idan muka waiwaya baya muka kalli tsohuwar gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ita ma ta yi irin wannan abun, inda ta je ta siyo har ma lokacin wato mulkin Jonathan, wato aka kuɗin makamai da aka yi ta zarge-zarge, wasu mutane da aka kama su aka daddaure su daga baya. Shi ma mulkin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari an fitar da kuɗaɗe an je an siyo waɗannan makamai, waɗannan jiragen yaƙin wanda ake musu magana da Super Tucano, wanda yanzu ita ma wannan gwamnatin kenan yanzu haka za a ringa tafiya, kowace gwamnati ta zo ta ce za ta fitar da magudan kuɗi domin siyo kayan yaki. Me zai hana a yi amfani da waɗannan kuɗaɗen domin inganta harkar tsaron na cikin gida, musamman su ma jami'an tsaron a Najeriya?
To al'amarin guda biyu ne a nan da kai magana.
Na'am.
Idan ka ce za a siyo makamai ne na sojan jiragen sama don yaƙi Ta'addanci, a yanzu ce nake gaya maka, in dai za ka samu wanda ya san sirrin tsaron ƙasa, za su tabbatar maka cewar maganar jiragen yaƙi, attack helicopters, da za a iya amfani da su da rana da yamma da daddare, wannan Nigerian Air Force ba su da wannan capacity din, ba su da wannan kaya.
'yan ta'addanci.
Duk wata abu da ake ce maka an siyo a baya ko waye ko waye, to ko an ce an ba da kwangilar dai, a yanzu ina san irin wannan jiragen ba su guda biyu da suke da su wanda za su iya attack da daddare.
Subhana.
To a yadda yanzu duniya ta zama, yaƙi na ta'addanci da na yaƙi na sunkuru, wannan dole ana buƙatar irin waɗannan makaman.
makaman
Amma abin da nake so ka sani shine, ko me ita wannan gwamnatin za ta faɗa akan maganar siyo makaman, mutane ba za su yadda ba.
Me yasa?
Na farko, Da na gaba ake ganin zurfin ruwa.
Ƙwarai.
An ce an fidda kuɗi a siyo irin waɗannan jiragen a Jonathan.
A baya. Na'am.
Ba a gansu ba. An zo an ce ga wanda ake cewa mai gaskiya an bayar a lokacinsa Buhari, ba a ga kuɗin ba. So da haka su yanzu wanda suka ce za su siyo, su ma mutane ba za su yadda ba, za su ce su ma hanya ce da samu nasu kuɗin, gafiya tsira da na bakinki. Ko da da gaske suke, mutane ba za su yadda da su ba. Sannan na biyan su, abin da ya sa mutane ba za su yadda da su ba shine da hawan shugaba Bola Ahmed Tinubu ya zo ƙirƙiri wata kwangila ta wani titi da ya kira shi Coastal Road daga Lagos zuwa jihar Calabar. Ya ba da kwangilar akan kuɗin da yake ya haura rabin kasafin kuɗin Najeriya na wannan shekaras. Tunda ana magana wajen 15 trillion. Ana zancen sun ce sun yi budget na 25 trillion. So da haka ya ba da wannan kwangila ba tare da appropriation daga majalisa ba. Ba a kai majalisa a zauna a kalli kasafin kuɗin ba, a kalli ita kwangilar, a tabbatar da kuɗin da aka saka ɗin nan ya yi daidai, ya yawa, bai yawa ba, ya kaɗan, duk ba a yi wannan ba. Kurin aka ce an awarding kwangila, aka zo aka yi ta morphing kuɗaɗe daga kowane ɓangare da aka tura na kasafin kuɗi, aka isa ka musu kuɗi, aka yi ta tura kuɗin can, wanda mutane they believe wannan kwangilar an yi ta ne kurin ko dai a biya bashin zaɓe da aka cici aka karɓi hannun mutane, ko an mun shigo yanzu mai maza maza mu tara mu mai da kuɗin da muka kashe, mu kuma tara kuɗin da za mu kashe a gaba. So da haka mutane sai kallon sana, sai aka ɗauko wani titin daga Kalaba, daga Sokoto, wanda ake cewa zai je Badagry. To tsaya in tambaye ka yanzu, bisa la'akari da halin da ƙasar nan take ciki, shin a wannan halin da ƙasar nan take ciki, titi ƙasar nan take buƙata, ko kuwa yanda za a sauƙaƙa rayuwar mutan ƙasa ta hanyar daidaita farashin makamashi na man fetur da lantarki, wanda ya riƙe tattalin arzikin ƙasar, ya riƙe economy ɗin ƙasar, ya sa mutanen ƙasa a cikin mummunar wahala?
Gaskiya ne.
Yanzu misalin nake son baka shine, yanzu misali wannan kwangilar da shi shugaba Jonathan ya ce, shi shugaba Tinubu ya ce ya bayar ta wannan titin, yanzu da shugaba Tinubu cewa aka yi ya ce ya ba da kwangilar kafa harkar lantarki ta nukiliya, wacce ake yin ta ta nukiliya, ba nukiliya na faɗa na ƙasa da ƙasa ba, wutar lantarki Ta makamashin nukiliya, za a samu lantarki ko ina a ƙasar nan.
Ta makamashi.
Idan ita ce ya bayar a tiriliyan 15 ko tiriliyan 20, za a gama aikin a cikin shekara 4 ko shekara 3. Kana zaton a wani mutumin ƙasar nan da hankalinsa ba zai kwanta bai ga cewar to mun fara samun, za a cire mu daga ɗaya daga cikin mummunar matsalar da take damun mu? Domin misali yanzu ba wanda zai ɗauke mu serious a duniya, ƙasar da muke fama da 3000 megawatt, 3000 megawatt fa. Akwai ƙasashen da zaka ga airport ce take da wannan 3000 mega airport, wannan megawatt ɗin.
Ƙwarai da gaske.
Na sha faɗa maka, na ce in ka je kai googling yanzu, ka duba ka ga kurin haramin masallacin Madina, ka ga kawai wutar lantarkin da aka ajiye masa da kuma reserve da aka yi kala-kala wajen guda bakwai, banda ta nukiliya, banda ta wuta, banda ta ruwa, banda ta solar. Haka aka yi reserve yadda in wannan ya yi failing, wannan zai tashi. Ba za a yi ba yadda za a yi wuta ta failing, System ya yi failing, a samu minti 3 wata wuta bata sauka ba, ba a koma an koma wani abun ba.
Ta yanke.
To mu duk ƙasar fa ake magana fa megawatt 3000. Sannan kamfanukan nan da aka sayarwa da wutar lantarkin ƙasar nan, kuɗin da gwamnatin Najeriya ta bayar wai na tallafi ga kamfanukan, bayan an saida wa 'yan kasuwa kamfanuka, aka ɗau kuɗin ƙasa aka sa tallafi, ya haura kuɗin da aka kashe a NEPA a baya. So da haka ka gane, duk abin da za su zo su faɗa cewar za su siyo jiragen yaƙi, mutane ba za su ɗauke su ba, su yadda da ba su yadda ba. Kawai za su wata dai hanya ce ta kwangila da za a samu kuɗi a tara a abin da ake so. So da me na gaya ma, na gaba ke ganin zurfin ruwa.
An yi an gani.
Mutane za su ka cewar mun gani a Jonathan, mun gani a Buhari, to Tinubu. To shi kuma da ya zo sai ya fara da wannan kuskura. Yanzu da wannan kuɗin da ya je ya kashe wannan, idan da cewa ya kafa dokar ta ɓaci akan harkar sha'anin man fetur ɗin ƙasa, Ya ba da kwangila ta kaza kan cewar za a tabbatar da matatun man fetur na Najeriya sun fara aiki ka'in da na'in a cikin wata 6. Ya ce ya ba da kwangila a tiriliyan 15. Akwai wanda zai zarge shi?
Babu.
Ba za a zarge shi ba.
Ba mai Musa.
Za a ce to eh, wannan da gaske ke, mun yadda wannan matsalar man fetur din mu yi haƙuri da ita zuwa nan da wata 8, shekara ɗaya, tabbas gwamnati ta ɗauki hanyar da za a dawo a kawo ƙarshen magana Matsalar man fetur wacce ta janyo mana wannan tsadar ta rayuwa a cikin ƙasa.
Wannan matsalar.
Wannan ita ce magana ta gaskiya. So da haka mun ji kalaman, ni ban ma ko paying attention to irin wannan ganin ba na yi yanzu. A magana ta gaskiya kenan.
Na'am, to ba ga wannan, kafin mu je ga hutun rabin lokaci, a bari mu kalli turka-turka tun da ka kawo batun maganar man fetur a cikin jawabin ka na yanzu. Mu kalli maganar turka-turkan man fetur, inda a satin da ya gabata kawai ba a je ko ina ba, a je wata sanarwa ba, kawai aka waye gari da ƙarin man fetur daga 800 da wani abu zuwa naira 1,000 da naira 30, a wasu jihohin ma har da naira 70 zuwa da naira 100 yana iya kaiwa. Zuwa yanzu dillalan man fetur suna nan suna wato tattaunawa tare da shi wato kamfanin man na Dangote, matatar man Dangote, da kuma da kamfanin mai na NNPC da take cewa ta fita daga tsakani, yanzu kawai kasuwa ta yi halinta, 'yan kasuwa su je su ringa karɓan kaya daga wajen Dangote kai tsaye. Shin ina gizo ke saka?
To kaga dole maganin da ake yi magana ce ta son zuciya. Magana ce ta son zuciya, shine magana ta gaskiya. In ka duba a duniya a yau, Najeriya ita ce ƙasa ɗaya tilo wacce Allah yi mata arzikin man fetur, take cikin ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur wacce ba ta da matatun man fetur da suke tace mai a cikin ƙasarsu suke saidawa 'yan ƙasarsu.
a duniya, nata na kashin
Najeriya Kaɗai, eh, ka je ka duba list ɗin, za ga kowace, za ga yawan matatunta, amma mu namu kai tsaye aka shaƙi aka kashe su.
Ita ce ɗaya tilo.
Kuma wannan abun mutum uku ne suka haɗu suka yi shi. Na farko, ma'aikatan ita hukumar man fetur ta ƙasar nan.
NNPC.
Na biyu, shugabanni da suke mulki na siyasa, banda ɓangaren zattaswa, haɗa hadda zar ɓangaren dokoki, 'yan majalisu.
na siyasa
Na ukunsu, manya-manyan 'yan kasuwa.
Su suka haddasa wannan fitina.
Su uku ne suka haɗe suka fuskanci cewar harkar man fetur haka ce ta samun kuɗi, saboda girman ƙasar nan da yawan Al'ummata, kasuwar man fetur ba ƙaramar hanya ce da za a samu kuɗi ba.
al'ummata.
Ko naira ɗaya kake bi akan kowace lita ta man fetur a cikin wata ɗaya, za ka ga za ka zama biloniya ne, ba na wasa ba, naira ɗaya. Sai aka zo aka ce to ga wani tsari. Abin da ya faru lokacin da aka yi gwamnatin Sani Abacha, ƙarshen gwamnatin Sani Abacha, daga nan aka fara wannan tsarin na a ce a je a siyo mai wankakke daga ƙasar waje a shigo da shi Najeriya, saboda matatun man ƙasar sun gaza tace man da zai ishi 'yan ƙasa harkokinsu na sufuri. To da fara wannan sai aka gano hanya ce ta samun mugun kuɗi. Na farko, kai da za a baka liftin mai ka ɗauki man ka je ka kai shi gwargwado wanda ake kallon shi muke amfani da shi a gida, to ana ɗiban sa a fita da shi waje a ce an je a sai da shi a to ba ma wanda zai iya gaya maka tartibin adadin ko ganga nawa kullum ake ɗiba na man fetur ɗin Najeriya, ba wanda zai iya gaya maka wannan. Kaji na farko. Idan aka je za a sai da shi naka man Najeriya ka fita, za a ce shi a gurɓataccen sa ganga ɗaya akan naira, a ce akan dala 50 aka sai da shi. To in ka sai da mai ɗaya akan dala 50, a cikinsa za a cire diesel, za a cire gas, za a cire wajen abu 20 da wani abu ne nake jin ake cirewa a ciki. Shi sa ga duk kamfanin na namu na robobi da su ta leda duk suka mutu yanzu a ƙasar nan. Saboda me? Saboda a nan suke samun wannan su wannan black oil din su waye da ake yin wani abubuwan da su. To duk yanzu saboda ba a tacewan ma
ba sa samun shi.
Sai dai su je su ma daga waje mai tsada. So da haka sai zamanto an buɗe hanya da masu mulki da su ainihin ma'aikatan NNPC suke samun mugun kuɗi na tashin hankali. To shi yasa duk lokacin da za a yi yunkurin sai an gyaran matatun man fetur ɗin, duk yanda za su lalata abin sai su lalata shi, sai su lalata shi. To so da haka Wannan maganar turka-turka ta mai da kake magana tsakanin NNPC da Dangote, wannan abu ne na kurin da kamar misali ne an ce da ni da kai kana riƙe da gidan talabijin na Kaftan. Ni ina da riƙe gidan talabijin na mai zai sai CNG television. Ni da kai competition za mu yi, waye zai fi samun masu kallo, mabiya da kallo da kuma masu kawo talla.
mabiya da
To wannan ita ce rigimar da ake yi. Rigima ce ta su wayannan mutane na NNPC, dukkaninsu, most of them, duk suna da hanyoyin da suke samu ta hankali man fetur da su da jami'an gwamnati. Shi ma Aliko Dangote harka ce da suka kafa ta domin su samu kuɗi, su kasuwanci, samu kuɗi. So da haka rigimar tasu ba rigima ce ta talaka ba, rigima ce ta ni da kai, waye zai samu damar da zai zama yana da control akan harkar sha'anin man fetur.
a hannunsa
Ita ce magana ta gaskiya. Sannan na biyun da aka gana wanda ke so ka fahimta shine duk wannan magana da ake yi, ba wanda ya isa ya ce yawa farashi, yawa man fetur farashi a Najeriya yanzu. Ai to tun da gwamnati ta riga ta ce ta yi deregulating wannan ɓangare, ta cire hannunta. Ƙarƙashin Buhari aka yi wannan doka, aka tabbatar da cewa Najeriya ta cire hannunta daga sha'anin man fetur, ta bar shi a hannun 'yan kasuwa kamar yadda omo da sukari da siminti suke hannun 'yan kasuwa. So da haka 'yan kasuwa ne za su dinga ƙayyade farashin wannan kaya. To mu a wannan lokacin da muke ciki ba 'yan kasuwa ne za su yi ba, dala Amurka ita ce za ta ƙayyade kuɗin man fetur a Najeriya. Ka gane? Dala Amurka ita za ta dinga ƙayyade man fetur farashinsa a Najeriya. Saboda me? Za a je waje a siyo man fetur da dala. Za a yi dakonsa a kashi Najeriya da dala. In ka zo kwastam da za ka biya su kuɗin kilana da dala yanzu suke baka Za ka biya su.
Za ka biya su.
So da haka duk wanda dala ta ƙara, yau tana 600 da naira 70. Idan gobe zuwa jibi ta tafi naira 750, to sai man fetur farashinsa sai ya yi rawa.
Sai ya canza.
Wannan shine magana ta gaskiya. An riga an cuci mutane, an kuma sa mutane a cikin tashin hankali. An ce to abin da tun wuri muka yi ta rigima a kai shine mun ga yadda aka sai da harkar wutar lantarkin ƙasar nan, abin bai zame wa ƙasa alheri ba, sai ya zama kawai an mai da 'yan ƙasa kawai sun zama bayi a ƙasarsu, ana tatsarsu, ana matsarsu, su ba ma wutar suke samu isasshiya ba. Amma kullum da ɓangaren ma za a ƙara kuɗinta ba yadda za ka yi. To kamar haka ake so yanzu sai an mai da man fetur ɗin, kuma an riga an je kaso 95% na tabbatar da wani abin an je shi. Shine za ka ji NNPC ta ce ba ruwanta yanzu, ta bar shi Dangote da shi da su da sauransu da waye da waye da waye.
Dangote da 'yan dillalan man fetur.
Shine abin da shine magana. In sun ga dama su sayar masa, in ba su ga dama ba ba su saida masa ba. A tun daga yin matatan man fetur ɗin, kai ka san akwai sabatar juya ta a gurin. Tun daga yadda aka yi wannan passing wannan bill ɗin, bill ɗin ba shekararsa 17 ba a passing ɗinsa?
Shekaransu 10 na ƙwarai da gaske.
To muna bibiyar bill ɗin a duk lokacin da za a da za mu yi ta ƙoƙarin mu ga tabbatar da cewa ba a yi ba a tabbatar da shi ba, saboda mu mun san ba alheri ba ne ga ƙasar nan. Amma aka zo ƙarƙashin Buhari, Senate ta Najeriya ƙarƙashin Ahmed Lawan da shi speaker suka zauna suka yi passing shi wannan Bill ɗin.
Bill ɗin.
To saboda haka magana ta gaskiya, wannan duk abin da ake kawai na wato kamar gasa ce ta 'yan kasuwa da yadda za su samu abin duniya, shine kawai magana.
Na to yana ganin bari mu je mu hutu rabin lokaci, alabashi don muka dawo za mu leƙa mu ga batun maganar tallafi da gwamnati tarayya take cewa za ta dinga tura mutane asusu kuɗi ta bankunan su kasancewar halin da ake ciki. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau da ke zuwa mu kai tsaye daga ganin gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu ka ta farko tattauna na kun ji muna tattauna tare da Nastura Ashiru Sharif, inda muka tattauna batutuwa wato a masu yawan gaske, musamman abin da shafi wato a mutanen da suke ta kira cewa su za su balle daga Najeriya, inda Nastura ya bayyana ra'ayinsa ya ƙaji da dawa na cewar shi yana goyon baya 100% duk wanda ya ce zai tafi ya tafi, a sallame shi kawai, ko da ko me zai faru a je shi, kowa ya je kama gabansa. Hakanan batun magana ta turka-turka na batun maganar man fetur da dai makamantansu. Za mu je hutu rabin lokaci, idan muka dawo za mu duba mu ga ta gwamnatin tarayya da batun maganar ba da tallafi da dai sauransu. Kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu da nan ba da jimawa ba, a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke kawo muku tattaunawa kai tsaye tare da Nastura Ashiru Sharif. A yanzu kuwa tattaunawa za ta kasance. Yalla, barkanmu da dawowa ta cikin shirin. To alhamdulillahi, idan muka lura da halin da ƙasa take ciki tun lokacin da shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya karin kumallo da cire tallafin man fetur a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023, wanda tsare-tsaren gwamnatin nan ya yi wa 'yan ƙasa tsauri domin koya jefa su cikin wato wani yanayi na talauci da kuma matsin rayuwa, hauhawan farashin kayayyaki da dai makamantansu. Wani lokaci idan haka ya faru a ƙasa, gwamnatoci ko na tarayya ko na jihohi sukan ɗauki matakai domin bullo da wasu shirye-shirye domin wato a rage wa 'yan ƙasa wato raɗaɗin halin da suke ciki. Idan muka leka a zamanin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, an shiga irin wannan yanayi da irin bullo da shirye-shirye na su a wato conditional cash transfer, su NJKS da kuma makamantansu dai da makamantansu. Idan muka duba irin halin da ake ciki ta wannan gwamnati ta shigo ta yi irin rabon shinkafa, rabon kuɗaɗe wa gwamnoni, ta je ta tuttura abubuwa da makamantansu. Zuwa yanzu saboda abun ya ki gaba ya ki baya, har yanzu dai ana nan ana ci gaba da inda ake a yanzu na rashin wato wadataccen kuɗaɗe hannun mutane, abincin da za su ci, wadatuwan abubuwa dai ana cikin wani hali. Gwamnati ma tana ganin cewa za ta fara rabon kuɗaɗe ta asusun bankunan mutane domin rage musu raɗaɗin halin da ake ciki. Shin izuwa yanzu idan muka kara da wannan misali, mu leƙa jihar Sokoto, za mu ga shi ma gwamnan jihar Sokoto din ya fitar da magudan kuɗaɗe da suka kai naira biliyan 14 domin siyan abinci a raba ma al'umma. Shin a yanzu gwamnatoci za mu iya cewa yanzu aikin su ne yanzu su ciyar da ƙasa, su ciyar da 'yan ƙasa, sun fita daga cikin ayyukan da su kare su, ba su tsaro, su kare musu rayukansu da dai makamansu, da samar da walwala da jin daɗi ma 'yan ƙasa?
Tun baka manta ba, ka hira ne a nan gidan farkon lokacin da gwamnatin shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ta zo ta ce za ta ba da wani kuɗi ko guda ne ga mutum miliyan 2.
ta cire Na'am, ƙwarai da gaske.
50,000 ga mutum miliyan 2 ne ko wani abu To na ce da kai wannan kuskure ne kuma wata hanya ce ta sata again.
An yi haka.
Ma'aikatan gwamnatin ƙasar nan da 'yan siyasa bakinsu ɗaya. Duk lokacin da wani abu ya taso, in aka ce akwai matsala, su ba ita matsalar ce kalla ba, ya za mu yi amfani da hanyoyin maganin matsalar da za mu kuma samun kuɗi. Yanzu idan gwamnati ta amince ta ce za a ware naira biliyan 70 a raba, a tuttura raba mutane, to ina tabbatar maka sai an yi sa'ar gaske za a iya raba biliyan 30. Biliyan 40 tsakanin ita hukumar da aka ba alhakin raba kuɗin da 'yan siyasa, 'yan majalisar ƙasa, za su ce to mu za a ba na constituency ɗinmu, mu za mu kawo da za a ba na constituency ɗinmu. To duk a haka za ga an sace kuɗaɗen. Bari mu baka misali, ba kuɗi ba, cash, abu na zahiri za a gani. Kwanakin baya can lokacin da matsi ya matsi, ai gwamnatin tarayya ta ce ta ba da shinkafa mota 30 ko 30 30 ne ko 32 ga kowace jiha. To ca nake aka Katsina aka kama shinkafa ana zuba ta a cikin stores, ana kama, aka kama wata a Benin Republic.
Kwanan nan ma an kama wani babban soja da irin wannan shinkafa.
To, so da haka duk lokacin da yanzu ba cewa aka ana cin matsi ba, to su jami'an gwamnati su ne za su zauna su rubuta policy, su tsara tsari, su ce sai su ba wa shi minista shawara, ai abin da ya kamata a siyo shinkafa yanzu a raba mutane. Saboda me? Sun in the first place, ina gaya maka, idan gwamnatin tarayya ta aminta ta ce a yi odar shinkafa tan miliyan 1, a siya shinkafa tan miliyan 1, ta ba da gwayar a siya shinkafa, ina tabbatar maka ba za a sai tan miliyan 1 ba. Ba zai sa bai wuce a sai tan 600,000 ko tan 550,000 ba. Tun daga nan za a fara wawashe kuɗin. Sannan wanda aka siya, duk wanda aka bayi a raba. Sha nake kana kallo kwanan Maiduguri za su raba shinkafa, har cewa aka yi duk wani jami'in da za a bashi dama sai ya yi rantsuwa da Alƙur'ani.
Na'am.
Ko ba ka kai ba?
Kwarai da gaske.
Me ya kawo wannan magana?
Rashin yadda.
So da an san shi ita ce duk inda ka zo a yi wani abun. Sannan bari in baka misali. A yau, a shekarun 2 baya da suka wuce, na taɓa neman ƙididdiga ta mutanen ƙasar nan waɗanda suke da account a banki.
Na'am.
A lokacin da aka samu mutum miliyan ko 80 ko 90 da abu ne, amma bank accounts ɗin da suke suna aiki, ba dormant ba ne, account miliyan 60 da wani abu. To ƙasa fa ce kake magana fa ta mutum miliyan 200 da wani abu fa, dojin 70 ma yanzu ana cewa Najeriya za ta iya kawo miliyan 275 ko da 80.
Na'am.
To kana magana ma me ma account ma gaba ɗaya a ƙasar bai kai kaso 1 bisa 3 na yawan mutanen ƙasar ba. Kasu za ka tura kuɗi ta account ɗinsu. Ca nake mun ga irin rashin adalcin da aka yi ta Anchor Borrowers program da aka yi a ƙarƙashin Emefiele. Aka dinga rubuta sunayen mutane, a karɓo details ɗinku, a sa ku rubuta, a zuwa ce za a ba ku buɗe account ɗin, wasu je su kwashe kuɗaɗen. Duka an yi haka. Su mutane za a ɗora musu bashi a wuyansu kuma ba su karɓi kuɗin ba.
Subhanallah.
Wannan dama ƙarya ce kuma ba gaskiya ba ne. In the first place, ba dalilin da za ka kawo tsarin da zai sa mutane cikin tashin hankali, ka ce kuma za ka biyo su kana ɗora musu ɗan abin da ba zai iya ɗauke musu ɗawainiyarsu da wahalar rayuwarsu ta kwana 3 ba. Me amfanin ɗora musu wannan musifar da kai?
Na'am.
Ka gane wani ke nufi? Yanzu misali ne, nan gidanku kuna da generation ku da kuke aka lantarki da shi, sai na zo na zuba muku gishiri a cikin injin generator, ya lalace, sai a ku tsaya, wuta za ta sami yanzu, za a samu wuta, tabbas za a samu muku wuta.
Generator.
Kama haka ne, ku kuka sa mutane a cikin wannan masifa, kuma kuna tunanin ku zo ku kawo dan wani abu da bai kai kawo ba, ku ce za ku ba su wai taimako.
Wai kai tallafi.
Taimakon da yanzu bari in tambaye ka, magidanci mutum mai mace ɗaya da 'ya'ya uku, ka zo ka bashi naira 50,000, kuɗin rabin buhun shinkafa ka bashi cif.
Ta shinkafan zallanta.
Eh, wanda shinkafa yanzu ko kwano 15 ba ta kaiwa yawanci. Ka ba shi kuɗin, ka ba shinkafa kwano 7 da wani abu. Ba kuɗin itace, ba kuɗin gishiri, ba kuɗin magi, ba kuɗin kayan miya. To ko ba ma wai cin abinci kawai ba, magana ɗan adam zai yi rashin lafiya, iyalinsa za su yi rashin lafiya.
Ga kuɗin makaranta.
Ga makaranta yanzu ta zama abin da ta zama. To me kai kenan yanzu wannan? Ai gyaran gangan auzunawa kenan wannan. Wannan tsarin dama tsari ne na son zuciya. In ka san har za ka sa mutane cikin wahala, me dalilin za ku yadda kawo tsarin da za a sa mutane a cikin wahala? Babu dalili. Sai da ka sa mutum a cikin rigima kuma ka biyo shi ta baka ce a ungwadan ka hana mutum abinci, ka ajiye shi a gida, ka tsare shi, ka hana shi abinci, ya wuni ya kwana da su ka kashe maga tallafi, ka masa kosai ƙwaya ɗaya ka bashi.
Subhanallah.
To me wannan? Kamar haka ne wannan tsarin da ake a je a maganta matsalar abubuwan da suka janyo wannan rayuwar ta zama ta ta'azzara, ita ce magana.
Tun daga tushe.
Shi ne gwamnati ta koma ta je ta, babu dalilin da za a ce ƙasar mu ce, muna da ƙarfin tattalin arziki, kuma man fetur nan namu ne, a ce ba za mu iya gyara matatun man fetur ɗinmu mu saiwa da mutanen ƙasarmu mai akan farashin da za su iya, a tabbatar da kaya sun yi sauƙi, a duk wani abu da za a tabbatar da an samu noma, an ba mutane damar da su yi noma, samu abinci su ci da kansu. Mutan Najeriya ba sa demanding abu da yawa a hannun gwamnati.
Mutane ba sa demanding abu da yawa a hannun gwamnati.
Gaskiya ne.
To amma kawai ba dalilin duk wani abu da ba shi sati lokacin da Labour suke cewa a ƙara musu kuɗi ba, a nan da kai na gaya maka, na ce da kai duk ran da aka ƙara musu kuɗi sai gwamnati ta ƙara kuɗaɗen man fetur da haraji da abubuwa daban-daban, wanda kuɗin ƙara musu da aka yi sai sun gwammace da ba ƙara ba.
Da an bar su a can.
Yanzu duk da aka ce an ƙara minimum wage kuma 70,000, abin da aka ƙara wa kowane ma'aikaci akan albashinsa naira 40,000 ne. Lokacin da aka yi wannan ƙarin, shinkafa tana 75,000 zuwa 80,000 take, 82. Yau shinkafa 110,000, 115,000 haka ake sai da buhu mai wannan kwano 15 ɗin, 14. To ina ranar waccan ƙarin da aka yi?
Babu shi.
Kaga shinkafa na gaya ma kaɗai, to duk makarantun da 'ya'yansu su ma'aikatan leban suke kai 'ya'yansu makarantun primary school, kowace an ƙara mata kuɗi.
Jiya yau.
Ka gane ko? Sannan fetur ka kuɗin da ka ƙara masa, ina rana wannan ƙarin da me zai rage musu? Ya daɗa rage musu purchasing power ɗinsu. An ƙara maka sai da riga kasa riga.
Subhana.
An ƙara ma abin da bai ba, abin da ban faɗa ba. Suka yi ta rigima da mu, muka ce ta kuje za ku jefa mutan ƙasa a cikin rigima. Lokacin da suka je suka yi sai an ba su wannan 70,000, za a ba su 70,000 ɗin.
Neman waje.
Ai gwamnoni cewa da suka yi shugaban ƙasa su ba za su iya ƙara ba. Ai a gurin shugaban ƙasa ya ga musu da su zai ƙara kuɗin man fetur.
Ko su ma sun faɗa, sun ci a musu barazana da ƙarin.
Ƙarya suke yi, ƙarya suke yi. Sun san haka, kuma in ba sani ba, ai mu mun faɗa, duk duniya mun faɗa cewar ga abin da zai faru ai.
Na'am.
So da haka suna cikin waɗanda suka jefa mutane a cikin wannan musibin da wannan ƙara ƙaran kuɗin man fetur da wannan ƙarin albashin da aka yi. Ba hana a ƙara musu albashi muka yi ba, amma da suna son gaskiya, fitowa za su yi mu haɗu da mu da su a yan ƙasa mu yaƙi gwamnati sai ta koma ta yi maganin matsalolin nan daga tushensu.
Na'am.
In aka yi maganin su daga tushensu, da ɗan lebo da ku da kuke private sector da mu da muke cin kasuwanci da rago 'yan ƙasa talakawa, kowa zai zauna lafiya a ƙasar.
Shikenan.
Amma matsawar wa'annan abubuwan ba a maganta su ba, ba ta yadda za a yi wannan rayuwar ba za ta ta'azzara, mutane su cikin wannan halin da suke ciki ba.
Na'am. To a kasancewar lokaci ya ci mana, bari mu kalli, bari mu baka minti 2, me zaka iya, wani shawari kake kira ma 'yan Najeriya ko kuma menene saƙon ka gare su?
To, magana ta gaskiya, ƙasa ba ta da lafiya. Ba ma wai ɗan ƙasa ni zan wa kira ba, ita gwamnati zan gaya gaskiya.
Na'am.
Wannan tafiyar da suka ɗauka, wallahi ba za ta haifa ɗa mai ido a ƙasar nan ba, kuma wallahi ba inda za ta je. Kuma shi a rayuwar duniya babu wani abu da ya taɓa tabbata. Ko da na kirki da adalci ma ba tabbata ke, balle na son zuciya da rashin gaskiya.
Gaskiya ne.
Idan shugabannin ƙasar nan suna son kansu da arziki, ba wai suna son mu ba, suna son kansu da arziki da su da iyalansu, su juyo su tsaya su duba matsalolin nan su yi maganin abin da ya lalace a ƙasar nan.
Na'am.
Ba wanda zai iya tare musu ran da duk fitina ta balle a ƙasar nan, mutane suka tashi tsaye akan cewar sun gaji kuma ba za su yadda ba. Wallahi ba mai iya tare su. Ita ce magana ta gaskiya. Kuma su tabbatar da cewar duk abin nan da suke is temporary, is temporary, is temporary, na wani lokaci ne.
Na ɗan wucin gadi ne.
Dole wata rana, yadda suke kallon kullum suna samun nasara akan 'yan ƙasar, a zalunce su kuma a danne su, a amfani da wasu karnukan iblis wanda suke ta kira ga mutane a amfani da addini, a amfani da bangaranci ko kabilanci, a hana mutane su wani abu, wanda duk wannan abubuwan sai an zo da ba za su yi tasiri ba. So da haka mafi kyau shine tun suna iya shaida junansu su zauna su yi abin da yake na gaskiya, a gyara abubuwan nan da suka lalace, a yi ƙoƙari matsalolin nan a gyara su daga tushe. Abu biyun nan idan gwamnati ta yi su, sai ta yi stabilizing ƙasar nan. Kaga harkar man fetur ɗin nan, idan gwamnati ta yi ƙoƙari ta gyara matatun man fetur ɗin nan, ya zama mutane za su yi shi akan naira 150, 200 lita ɗaya, to za a samu sauƙin rayuwa da zagali. Idan gwamnatin tarayya ta yi ƙoƙari ta samar da makamashin lantarkin nan, ya zamanto ƙananan masana'antu da manyan kamfanika sun samu wuta cikin sauƙi, ma'aikata an ɗibi mutane aiki a gurare daban-daban, kamfanika sun kama aiki, masu noman auduga sun dawo, masu mai komai ya kama, to.
To za ka ga rayuwar ƙasar ta dawo ta yi daidai, mutane za su zauna lafiya, mutane ba za su sa gwamnati a gaba ba.
Ƙwarai.
Amma matsawar wayannan abubuwan guda biyu aka bar su suka ci gaba, aka bar 'yan kasuwa da jami'an da 'yan siyasa suna farashin kaya kullum sai yadda ya suka ga dama suke da mutane, to za a ji ranar da za su nuna musu cewar ƙasar da shi shugabanci da mulki ba a hannun masu mulki yake ba, a hannun talakawa da ake mulka, a hannun su wannan powers ɗin suke. Za su ga wannan ranar ta zo musu.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske da amsa wannan gayyata kai da kuma ba da gudunmawar ka, muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, laifin daɗi karewa, muna ba ku haƙuri na rashin buɗe muku layi da muka yi. Wannan ya biyo bayan kasancewar wato tattauna da muka yi da kuma irin muhimman batutuwa da muka tattauna, tare da fatan waɗanda aka yi kira, musamman ma wato shugabannin siyasa, za su ɗauki darasi, za kuma su kawo gyara a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya baki ɗaya. Suna na Abdul Fatah Hassan da na shirya na gabatar, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe, sai kuma bakon namu Nastura Ashiru Sharif, sai kuma sauran abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, kama daga masu ɗauke ɗauke da kuma masu tacewa da wanda suka sada mu da ku, duka muke muku fatan alkhairi, tare da fatan za mu tara da ku a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu ranar Litinin da misalin ƙarfe 1 muna ɗauke da wani sabon shirin, tare da fatan za mu wuni cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu ja.